الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Tambaya ta uku ya ce law tanafa hukumu shari'a ma alqanun kama fi تملك الدولة والمؤسسات الحكومية لأراضي الناس الآمرة مع عدم رضا المالكين بذلك، فما هو حكم هذا الشراء والتملك؟ To nan gurin akwai inda za a iya samun karo, to kai kuma dole ka kiyaye. A ce a samu wata azzalumar gwamnati na siyasa, za a iya samu su zo su ga gidajen mutane kawai su karɓe. In aka samu wannan gwamnati wanda tana da haƙƙi, ita gwamnati ta ce za ta buƙaci waɗannan gidajen, amma dole sai ta yi ne ta biya haƙƙin aƙalla abin da suka kashe na gini, kamar yadda in titi ya biyo waje ko abin da ya kama da haka. To sai zama aka samu wata gwamnati haka kawai ta karɓe ta kibiya, kuma tana son ta sayarwa da wasu. To a nan gurin kai bai halatta ka saya ba a wajen wannan gwamnati, bai halatta kai me ka siyi irin waɗannan. Shigen irin waɗannan wani lokaci yana iya faruwa, wasu mutane a zo a yi gwanjan kaya, to ka bar su mutanen su zo su sai kayansu da aka yi gwanjo, ko saboda sun samu matsala ne an kakkama motocinsu ba su yi wani oda da sauransu ba, to irin wannan kakkasiya. Yauwa, a zo a yi gwanjan mutum a karya, to kawai kai ka kauce wa kanka daga irin wannan, saboda duka biyun akwai haƙƙi. Shine ana ya ce law tanafa hukumu shari'a, da an samu karo tsakanin hukuncin shari'a ma alƙanun da dokoki, kama fi tamalluki daula wal mu'assasat al hukumiyya, kama a ce gwamnati da foundation foundation da mu'assasoshi na gwamnati sun mallaki li aradin nas al'amira, ƙasashen mutane, ƙasa, amma kuma ƙasar da sun riga sun yi wani abu a ciki, ba wai ƙasa kawai ba, da ƙasa ne ba a yi komai a ciki ba, to wannan dama na gwamnati ne, amma wannan ƙasa ce amma sun riga sun raya ƙasar, sai gwamnati ta zo ta karɓa ma adami ridal malikin, da ƙarfin tsiya ba tare da amincewar ma'abutan ƙasan ba. Da zalik fama huwa hukuma haza shira, to kai ka zo ka saya, me hukuncin wannan shirin? Wata malluka mallaki ƙasar da ka san asalin ta ƙwace ce, kuma an riga an raya ta mutane ne. A nan gurin sai alƙali ya ce jawazu istimlaki daula li amlakil ghairi, halarcin da gwamnati ke da shi na mallakan dukiyar wani, wifkan lil qawanin wal qararat al khassa, daidai da dokoki da abin da yake banci daula, wa istinadan ila mashru'i qanuni shira, kuma dogaro akan dokokin da suka safi siye da siyarwa, wa istimlakil arabi, da mallakan ƙasashe ƙasa-ƙasa, allati tahtaju ilaiha daula, wanda gwamnati ke buƙata, wal baladiya, da ƙaramar hukuma, min ajali tanfizil mashari, saboda zartar da wasu abubuwa. A ga wani guri a ce nan ya kamata a yi makaranta, nan ya kamata a yi kaza na gwamnati, saboda haka gwamnati ta karɓi wannan almashari al'ama wanda zai amfani kowa da kowa. To yin wannan ya halatta gwamnati ta yi wannan, sai dai la ya tanafa ma ihtiramul mulkiyatil fardiyya, bai karo tare da me mallakar ɗaiɗaikun da abubuwansu. Dole ne mas'uli ya kiyaye haƙƙin wa'annan. In kai gwamna ne, in ba ka ba a ran lahira sai Allah ya kama ka. Awul huquq shar'iyya, ko haƙoƙi na shari'a, wal qanuniyya lil malik, da na doka ga ma'abocin wajen, dole a bashi mamayi, kamar yadda alhamdulillah a Najeriya ana kiyayewa. Wani lokaci ma haka ga ya zama ma mutum gobarar titi, Allah Allah yake yi titi ya biyo ta gidan shi, saboda in aka biya shi Da yana da wani, na taɓa san wani ɗan uwa da ya sai gida, ɗan kango ne, ya ɗan gyara ɗan ɗaki biyu, sai Allah ya taimake shi titi ya biyo, sai ya zama na aka zabtare wasu shaguna ne ma titin ya biyo. To kuɗin da aka bashi sai samun mai babban jari, kuma kangon ya samu ya gina, ya ƙara ɗakuna, sai da ya samu riban miliyan 1. Yake gaya mana, wani ɗan Jafar ne, da bai da jari, sai ga jari ya samu, kuma da kango ne ɗan kaɗan ya samu, gaba ɗaya kangon nashi da abin da ya siya bai kai 500 ba a lokacin, saboda lokacin wajen bai da kima. Amma da aka shata titi ya zo ya biyo wajen, sai ga shi abin da aka zabtare shaguna guda biyu kawai a gaban kangon nashi, aka ba shi sama da miliyan, saboda rarar kuɗin ne. Bayan ya gina gidan ya samu miliyan 1 jari, da miliyan ɗin ya zo ya nuna wa malam har ofis ya zo da ita, saboda a lokacin ya ɗan samu kamar matsalan abubuwa, kwakwalwar shi ta so ta buga, saboda mutum da yana cikin ne ya sosai, kawai dare ɗaya Allah ya tashi bature, ya ga shi kawai ya zo gaba a taɗe ya shi sassakala su. To ya yarda da malam, ya shigo ofis duk da fitowar malam, ya ce, "Malam, kaga addu'a ku, kaga addu'a ku, Allah ya yi." Yanzu ga shi malam mai addu'a, ya ce to a yi musu kuɗin ma sai an musu addu'a. Aka yi musu addu'a, ya ci gaba da harkokin shi har boss ya siya. Allah ya taimake shi, ya raya shi. Ya je ma daga baya da ya ga wasu sun matsa mai a unguwar, ya sai da wannan gidan, ya haɗa ya sai wani babba wanda ya fi shi a wata unguwa. So ala kulli za ka ga irin wannan da ake yi daidai gwargwado gwamnati na kiyayewa. Tambaya ta huɗu: hal ya juzu ihmali qararat sharikat al-ajnabiyya liman ya'malu fiha aw yata'amalu ma'aha, la siyama fima idza kana dhalika mimma yusabbibu su'a adh-dhann bil islam wal muslimin? To fa mutum ne zai je ƙasashen Turai, ko da ma anan ne, ya zama Turawa su zo su buɗe, ko 'yan kudancin ƙasar nan su zo su buɗe wani kamfani, sai ka zo ana aiki da kai a cikin kamfanin, sai kawai kana ganin ai ba musulmi ba ne, bari ka saba wasu dokoki. Sai wannan kuma kaga zai iya ɓata wa musulunci suna, kamar yadda mutanen mu yanzu suke ta yi. Da can dattijan da suke zuwa Kurmi sun sama wa ɗan arewa kima da amincewa, za a ga in dai amana ne sai a ce a kai wa Alfa, malam Bahaushe suke cewa Alfa. Amma daga baya malam, daga lokacin wani wai shi Baban Gida da ya zo ya yaƙi ɗa'a a Najeriya, shikenan sai mutane suka lalace. Wannan mutum ya ansasa sharri wa ƙasar nan, ya asasa sharri ba mu sani ba, yana buƙatar dogon addu'a kafin ya kuɓuta. Wallahi ya mayar da hannun agogo baya a tarbiyyar mutanen Najeriya. Duk wasu corruption da ka gani a ƙasar nan kusan shine ummul aba'is a tsarin gwamnatoci, saboda shi ya mai shi official, a ƙirƙiri ofis a baka dan alalata ka. In aka ji mutum ya cika tsatsauran ra'ayi na kiyaye dokoki, in aka je aka buɗe ofis ba don kuma ba, kawai a tun kuɗo kuɗi ofis ana son ka ci, in ka ki ci ma sai a rufe. Kun samu duk wa'annan labaran ai. So irin wa'annan mutanen wa'anda za ka ga kawai ejen ne na Yahudawa, su zo su yi abin da za su yi saboda wani ɗan abu na rayuwa. Gashi nan suna fama da jarabawa. Kun ji dai kafar shi irin abin da take ci. To haka Allah yake musu tun a duniya, sai ka ga jarabawa ta zo. Don haka ya kamata waɗanda ke da rai na shugabanni su ɗauki darasi, su ɗau darasi. Kuma mutumin nan fa ba jahili ba ne hatta da ilimin addini. So a nan gurin yake cewa hal ya juzu, ya halatta ihmali muqarrarati sharikat al-ajnabiyya, mutum yayi watsi da dokokin da kamfanonin ƙasashen waje na ƙasashen Turawa suka kirkira waɗanda kake aiki a can, liman ya amalu fiha, wanda yake aiki a ciki, aw ya ta'amalu ma'aha, ko yake mu'amala da su, kama a ce shi agent ɗinsu ne, akwai wani abu na yana safara, la siyama fi ma idza kana zalika mimma yusabbib su'a dhanni bil islam, musamman wannan idan zai sabbaba mummunan zato musulunci wal muslimin da musulmi. To ya haka ya hukuncin? Sai doka da ya ce yajibu ala kulli mukallafin mura'atu huquqil akharin wa in kanat mimma tata'allaqu bi ghayri al muslimin. Fatawa na gaba gari kawai, Yace yajibu, ya wajaba, ala kulli mukallafin, akan dukkan mukallafi baligi mai hankali musulmi, mura'atu huquqil akharin, ya kiyaye haƙoƙin sauran mutane, wa in kana mimma tata'allaq bi ghairi muslimin, ko da wannan haƙƙin yana da alaka da wanda ba musulmi ba, a duk inda suke. Kaga wannan an san ta gama wancan da duk ka'ida am ce. So kakka fake da cewa wani ba musulmi ba ne, bari in cuce shi, bai halatta a musulunci. Tambaya ta biyar, wata ta kawo wannan tambayar ne don a tausaya mata, tana tsammanin don a tausaya kuma sai a saba doka. Take cewa tufiya zauji, mijina ne ya rasu, tarikan fi hisabihi al-masrafi mablagan min al-mal, a account number sa na banki ya bar wani kuɗi, wa qad saddal banku hisabahu al-masrafi, amma sai bankin ya toshe wannan account din nashi. Haza ba'da al-ittila ala wafati, bayan bankin ya samu labarin ya rasu sai aka toshe. Wa min janibin akhar, to kuma a wani ɓangaren, a'lanatil baladiyya, sai zama na karamar hukuma ta sanar da dara'iba ala mahallihi tijari, cewa ya daɗe ashe baya biyan tax, haraji a gurin da yake kasuwancinsa, muqabili rukhsatil bina wa ghairiha, saboda ana bin shi tunda an ba shi izinin gini da waninsa tuntuni wanda ya kamata a ce ya biya, bai biya ba, saboda haka sai zama na ana bin shi wa'annan kuɗin. Wa innaha satubadar ila iglaqil mahal, cewa ita kuma karamar hukumar za ta gaggauta rufe gurin almaskur, wannan wajen kasuwancin nashi, fi halati adami daf'i tilkal dara'ib ilaiha, inda ba a biya ta wannan tax din ba, wannan harajin ba. Wal halu, alhali anna auladana kulluhum sigar, in ji matar ta ce ‘'ya'yanmu dukansu yara ne, wa nahnu ghairu qadirin ala daf'i dara'ib al-mazkura, ba za mu iya biyan wannan harajin ba. Fa hal yajibu alaina daf'i tilka rusum wa dara'ib, shin wajibi ne sai mun biya ko za mu iya muna-muna, saboda ana iya dan haɗuwa da wani ya ciccike kawai a dan bashi wani abu, kamar yadda ake yi su ma Lebanon da Najeriya kusan iri ɗaya ne, da yawancin ƙasashe za ka ga ana irin wannan. Za mu iya ƙin biya, mu bi hanyar da za mu ƙi biya. Jawab, ansa: rusumul baladiya wadda rasmiya, duka ƙa'idoji na ƙananan hukumomi da abin da ya shafi tsarin biyan harajoji a gwamnatance, yajibu an tutfa, dole ne a biya, wifqan li muqarrarat ad-dawla, daidai da dokokin ƙasa. In akwai haraji da ya kamata a biya, to ka dinga biya. Fa in kana hadhihi ad-dara'ib war rusum, idan wayannan harajin da ainihin takaddun da aka yi bi bashi alal mayyit ya hau kan mutum ne mamacin, fa yajibu an tudfa min asalin tarika. To kafin rabon gado, abubuwan da ya mallaka, gine-gine da kadarori da waye, sai a fitar a biya daga asalin dukiyarsa tukunna, qabla ikhraj sulus, kafin fitar da sulusi, wa taqsimil miras, da raba dukiya. Sulusin fi ma idan mutumin yayi wasiya ne, in bai wasiya ba dama ba wani maganan fitar da sulusi. Kun san kowane mamaci yana da haƙƙin sulusi a dukiyarsa. Allah ta'ala bisa hikimarsa sai baka dama kafin ka mutu za ka iya yin wasiya a dukiyarka cewa a yi maka a kashi 1/3 dukiyarka a yi wani abu na alheri. To idan aka auna abin da ka ce a gina ko a yi ko a gabatar ya fi sulusi, to wannan fiye ƙarin sai da izinin magada saboda dukiyarsu ce. Min ba'dil wasiyyati yusi biha aw dayn, an baka wannan dama. Wani yana da ruwa yana ganin yanzu ba zai iya fitar da abubuwa ba, inda ana bin dokoki muna da duk waɗannan sharaɗin. Kan ka ɗan yi talauci amma kuma kana son kai wani babban hamshakin abu, Kuma la'alla gadon abin da za ka bari kila ya kai miliyan 100. To za ka iya rubutawa, ka yi yarjejeniya ga shi a rubuce da daula da waye cewa kashi 1/3 dukiyata a je a gina babban masallaci, a kai wa mu'assasa kaza, a aiki kaza, ko makaranta kaza, ko abu kaza. Dama kowace ƙasa suna da irin wannan dokokin. Mutum yana da ofishin baristan da ya imani da shi, ya yarda da shi, wanda irin wayannan abubuwan suna ofis. Ko da wannan lauyan ya riga ka mutuwa dai, abin takardun yana nan. A irin wayannan lauyoyin, mutum na mutuwa, abu ne na sirri wanda wani lokaci hatta su yayan ba za su sani ba. Za a zo da su da sa hannunka, wani lokaci da bayaninka har da bidiyonka. An yi kwafi, ka yi bayani, ka raba abubuwan da ka faɗa dukkan yadda za a yi. Ba za su gani ba sai a ranar rabon gado. Za a zo a tabbatar ga shaidun da suka sa hannu, ga takardu, ga kaza. To dole a nafaza wannan abin da kai. To shine a nan sai alƙali yake cewa dole za a biyar bayan an fitar da sulusi wa taqsimil miras, da raba dukiya. Wa in kanan muta'alliqatun bil warras. To amma idan ya zama na wannan abin nan din, tax din yana da alaka ne da magada da to fa yajibu an tudfa min amwalihim, dole ne a biya daga dukiyar magada tunda su ya shafa. So kenan dai babu dama saboda wai kina da ƙananan yara ko abin da ya kama da haka nan ki guje wa me? A ba za a guje wa haƙƙi ba. Haƙƙi haƙƙi ne. Kada ki ba wa 'ya'yanki haramun. Yawwa, tun da bashi ne, kaman bashi ne. So wannan abun duk da na gwamnati ne, to shi ma bashi ne, kaman bashin wani ne ya ci. Don haka dole a biya mai. Tambaya ta shida: hal ya juzu li sahibi sharika taharrubu min ad-dara'ib fi ad-dawla allati nizamuha ghayru islami bi an yazidu min qimati al-fawatir fi kashufat ad-dara'ib litaqlili hadhihi ad-dara'ib? Wasu masu kamfanonin suna yin irin wannan. Nan tambaya ne yake cewa hal ya juzu, ya halatta, li sahibi sharika, wanda yake da kamfani, at taharrub min ad-dara'ib, ya guje wa biyan tax, biyan haraji, fi daula allati nizamuha ghayr islami, a gwamnatin da ba ta musulunci ba? Ta yaya zai yi haka? Bi an yazidi min qimati fawatir, takaddun da ake kawo mishi na rasitai, akwai dubarar da suke su ƙara wasu kimomi na yanayin abubuwan da ya shigo fi kashufat, a invoice din da ake rubutawa. Wannan kaza ya saye shi kaza ne, wannan kaza ya saye shi kaza ne, saboda kawai gwamnati sai ta tausaya mishi, ya sai abu da tsada, to in za a sa mishi tax sai a sa me? Sai a sa kaɗan. Saboda me? Ai dole wato za a lura da kuɗin da yake samu. In za a sa maka tax, ba gwargwadon kuɗin da kake samu ba ne in gwargwadon tax. To nan gurin sai nuna bai ci riba ba ai da yawa. Tun da bai ci riba da yawa ba, kenan tax ɗin shi me zai zama? Ba yawa. Saboda kawai ya kauce wa biyan haƙƙin haraji wa gwamnati. Alhali ƙasashen da suka ci gaba dukkansu mafiyawa da harajoji ne suke bunƙasa. Ya ce saboda ya kauce wannan ad-dara'ib, li taqlil hadhihi ad-dara'ib, saboda ya karanta tax ɗin da zai biya, wa'annan harajin da zai biya. Sai da alƙali ya ce la yajuzu taharrub minha, bai halatta mutum ya kauce biyan kuɗin haraji. Bal kullu man yastafidu min ad-dawla, duk wanda zai amfana daga gwamnati, wa mu'assasatiha, da ainihin ma'assasoshin daula, muqabili shay, saboda wani abu da ya kamata ya bayar, ya jibo alaihi daf'uhu ilaiha, dole ya ba wa gwamnati. Wallahu alim, Allah ne mafi sani. Janibin amfani da ruwa wai wuta, nan mun gama da tambayoyi as'ila ama ne. Can ya gama abubuwa da yawa, ya haɗa komai da komai, kusan abubuwa da dama. To nan kuma sai ga wata as'ila khasa.
Wanda ya shafi tambaya akan abin da ya shafi wuta, yake cewa alkaharaba. Tambaya ta farko kan wannan: ishtahara fi ma baina ahli mantiqatina inna ad-dawla allati laysat islamiyatan wa tuhawil tawjih al-'aza ila sha'biha al-muslim, ولا سيما إذا كانت تفرق بين أتباع أهل البيت عليهم السلام وبين غيرهم في التعامل معهم، لا يجب دفع أجور الماء والكهرباء إليها، فهل يجوز لنا الامتناع من تسديد فاتورة الماء والكهرباء إلى هذه الدولة؟ Yace wani abu ne da ya shahara yanzu, ishtahara fi ma baina ahli mantiqatina, ya shahara a mutanen da muke raye da su a unguwanninmu. Inna daular lati laysat islamiyya, gwamnatin da ba ta musulunci ba, sannan kuma har wala wannan gwamnatin tuhawulu tawjihi al'aza, kullum ƙoƙarinta cutarwa ila sha'bi muslim, ga mutanen 'yan ƙasa musulmi, wala siyama musamman ma 'yan ƙasar, idza kanat tufarriqu, tana nuna bambanci baina atba'i ahli albayt alayhim salam wa baina ghairihim fi ta'amul, tsakanin mabiya ahli albayt da waninsu, tana mai da 'yan shi'a second class, tana nuna musu wariya, tana nuna bambanci ma'ahum tare da su. To sai 'yan shi'an da muke tare suke cewa la yajibu dafa ujurul ma'i wal kahraba ilaiha, ruwan nan ba dole ba ne sai ka biya kuɗin wuta da ruwa, tunda zalunta ka take wannan gwamnati. Fa hal yajuzu lana, to abin tambaya a nan, shin ya halatta gare mu al-imtina min tasdidi faturatul ma' wal kahraba ila hadhihi dawla, mu biyan bil na ruwa da na wuta wa wannan gwamnatin, mu biyan an kawo mana? Kada mutum ya yi da kansa, saboda ka san mutane wa'annan yan gwagwarmaya ne yadda aka yi. Sai da ƙari ya ce la ya juzu zalik, bai halatta, bal yajibu ala kulli muslimin min kulli man istafada min al-ma'i wal kahraba, ya wajaba ga duk wanda ya amfana daga ruwa da wuta, min mashru'il miyahi wal kahraba'i al hukumi, daga ma'aikatan ruwa da wuta na hukuma, daf'a ujuraha ila daula, mutum ya biya kuɗin ruwan da wuta wa gwamnati, wa in kanat gairi islamiyya, ko da ba ta musulunci ba ce, wato ko da ma tana zaluntar ka, ai kuɗin ba nata ba ne, talakawan ƙasan ne. Tambaya ta biyu a nan babin: shaksun ista'jara mahallan, mutum ne yayi hayan guri, liya'maluhu mat'aman, don ya mai da gurin restaurant, wajen sai da abinci, wa huwa bi hajatin masa ila al-kahraba, kuma yana da buƙatar wuta lalle a gurin. Wa shirkatul kahraba al-hukumiyya, ma'aikatar wuta ta gwamnati, tarfudu an tumadduhu bitayyar kahraba'i, ta ƙi ta ja mishi layin wuta, li'anna al-mahal, saboda gurin da yayi haya, min al-ijarat al-qadima, irin tsofaffin gine-gine ne, tsofaffin ginin da ana son, saboda gini ana ba su a ƙasashen da aka ci gaba yana da expiring date, yana da expiring date. In ya kai shekara kaza za a ce to wannan gidajen gaskiya ya kamata a tashi, sun gaji, masu su za su iya rusa su gina sabo, to su nemi izini su ƙara gina sabo, in ba za su iya ba su sayarwa inda za su iya su gina. Inda aka ci gaba ba zai yi kawai gini ta zama ba. Mu ne muke da gida ɗan shekara 500. To duk da cewa mutanen da ai suna jaddada ginin, suna gyara shi, har yanzu a karkara ginin ƙasa za a gani shekara akan yi gyara kafin damuna. To amma mutanen yanzu suna son su rayu a gidan ƙasan kuma ba sa gyara. A ƙarshe in ya tashi rusau sai ga ya tafi da rayuka. To a nan gurin shi waje ne wanda yake tsofan gu, don haka sai suka ƙi ba da izinin son wuta. Wa hazihi la tu'ti tayyar, don haka gwamnati ba ta ba da wuta a irin wannan tsohon ginin. Wa qad dafa hadha ash-shakhs mablagan min al-mal, kuma gashi mutumin ya ba da kuɗi sosai, kana yamliku li tajhizil mat'am. Me yasa bai shawara ba tun farko?
Dukiyar da ya bari ya kashe su a wajen gyara gurin ya mai da shi sabo. To ai kaga tun farko ma akwai ha'inci ai. Mutum ya zo ya zauna yana tsammanin gurin sabo ne, sai ana ruwa wani gurugugugu yana cin abinci a gu, ya zo ya halaka ka. Sai mai tambaya ce, hal ya juzu lahu, shin ya halatta gare shi an yastafida min al-kahraba bi tariqa ghairi qanuniya? Akwai hanyar da ake iya samun wuta amma ba tare da ya je ya samu mita ta gwamnati ba. Hanya ce barauniyar hanya, ba ta doka ba. Li anna sharika tarfudu imdadihi bitayar, saboda kamfanin wutar na gwamnati ya ƙi ba shi wuta. Wa ala fardi adamil jawaz, to kaddara idan muka kaddara cewa bai halatta haka ba, fa innahu sayyattaru ila tarkil mahal, to nan zai tilasta mishi barin gurin. Wa hadha sayuqi'u fi khasaratin maliyya kabira, wannan kuma zai sanya yayi asara ta dukiya mai yawa. Tushakkilu lahu harajan bal dararan, wannan zai sama mai damuwa da cutuwa. So yake amfani da ka'idar darar saboda ya kuɓuta, bai san nan gurin Sayyidul Qa'id a cikin 'yan satsara biyu ya ce la ya juzu, bai halatta, idza kana ala khilaf al muqarrarat al khassa lil sharika al mazkura, matuƙar dai zai jawo wutan kuma ya saba wa doka na wannan kamfanin na wuta na gwamnati, to bai halatta ba. Wallahu alam. Saboda haka kawai aka yi kaman ba a gan shi ba. Wa ya sa ka kai saboda ka ki amfani da hankali. Me yasa tun farko ka je? Saboda neman arha. In ya je sabuwar unguwa akwai tsada. To ka gani, neman an ce dama arha ba ta ado. Tambaya ta uku, min al-ma'lum indana, abu ne sananne a wajenmu, anna fatwa sayyid al-qa'id bin nisbati ila al-istifada min al-miyah wal kahraba, fatawar sayyid al-qa'id akan abin da ya shafi amfani da wuta da ruwa bi tariqa ghairi qanuniya la yajuz, in dai za ka yi amfani da su ba hanyar da ya dace da dokar ƙasa ba, bai halatta ba. Li'annahu dama zilluhu, saboda shi Allah ya wanzar da inuwarsa, la yujawwizu mukhalafat al-qanun wan nizam, baya halatta saba wa dokoki da tsari na ƙasa ko da ba ta musulunci ba ce. Walakin sai dai ya taraddadu baina ba'd ulama, abin na kai kawo tsakanin wasu ba'alin malamai, wasu sashen malamai, anna samahatu sayyid, cewa la'alla wannan fatawar da sayyid al-qa'id ya faɗa yujawwizu zalik, yakan halatta wannan, lakinnahum la yushi'unahu, yakan halatta a ɓoye amma ba a yaɗa wannan. Ka gani ko malamai ne masu ci da sunan malinta suke yi wa sai ƙa'id ƙarya. Don haka ba kowa ka gani da rawani ba a duniya shi a yanke amintacce akan addinin ka. Dole ne nan gaban za mu samu wannan da yawa, saboda har zuwa yanzu 'yan tsiraru ne. Nan gaba masu sunan malinta, kamar yadda akwai jabunsu a 'yan izala da yawa, akwai su a 'yan ɗariƙa da yawa, to nan gaba za a same su da yawa 'yan shi'a. To idan mutum shi burin shi kawai da ya ji mutum an ce malami ne ya karatu, zai ɗauki addinin shi jingina mai, to wallahi za su halakar da shi. Nan fa alama nan ne malamai manya ne, wasu su makilan sun kai ijtihadi, amma kalli yadda suke yi wa sayyidul qa'id ƙarya, suna yaɗa cewa abin nan da ya faɗa dangane da kin amfani da wuta da ruwa ba tare da doka ba haramun ne, sai ka biya. Ce wannan kilan za ku iya yi a ɓoye. Ya faɗa a fatawa a ɓoye cewa tun da gwamnatin ba ta musulunci ba ne, wannan kamar taƙiya aka yi wa, aka yi rufa-rufa wa gwamnatoci, don ka a ce sai alƙari yana musu zagon ƙasa. Ka gidan Allah, wai kuna halarta cewa mutum zai iya saba dokan ya amfani da ruwa da wuta, sai dai wannan fatawar la tushi'unahu, ba kwa yaɗa ta. Wa ba'd al-mu'minina indana, sai dai akwai wasu mu'minai a wajen mu, yastaniduna ila hadha al-kalam, kuma sun dogara da wannan magana ta wayannan malaman, li tabriri mukhalafatihim, saboda su ne su barrantar da sabawarsu Su ba wa kansu uzuri akan dan me ba sa biyan kuɗin wuta da ruwa. Arju min janabikum, ina fata daga wajenku, an tatafaddalu alaina bil jawabil hasib, ku ba mu ansa wacce za ta zama raba gaddama, shine hasib, fi hadhihi al mas'ala, a wannan mas'ala, wa lakum al ajr wa sawab, lada na gare ku da sakayyar Allah. Sai duka da ya ce la yajuzu isti'malu kullum min al-ma'i wal kahraba, bai halatta ayi amfani da ruwa da wuta bi tariqa ghairi qanuniya, ta hanyar da ta saba wa doka. Wa bin nisbatu al-mazkura, wannan jingina mun da aka yi cewa na yi wannan bayanin, laysat sahiha, ba gaskiya ba ne, sharri suka yi mun, ƙarya ne. Wallahu alim. Sai da tsari ya ce Allah masani. Wannan tambayar ta ɗaya da na biyun nan dukansu irin wanda makaranta yanzu ne. Kun gane? Wato miyah ɗin nan, wannan karatun da muka yi ya maimaitu ne a nan, saboda haka ba mu buƙatar mu ƙara mai karanta ta. Ita ce dai tambayar. Kun gane? Ishara fi ma bainana, sun maimaita shi ana, sai suka kawo shi a wuta, suka maimaita shi irin tambayar da ansar a me a ruwa. Saboda haka tambaya ta uku ita ce za mu shiga gaba ɗaya kai tsaye. An gane? A wannan shafin kenan, saboda mun ansa tambaya ta ɗaya da ta biyu, an maimaita su. To tambaya ta uku, kun ga wajen? Qarrarat sharikatul miyah indana, ma'aikatar ruwa a wajenmu ta tabbatar da annahu la yahiqqu li ayyi sakinin fi bina, bai halatta ga duk wanda yake zaune a wani gini, irin dogayen ginin nan. Kun san can sukan yi gini mai tsawo, ga malam nan ya je ya ga irin gina gidansu hawa 10 haka nan. To kaga irin wannan ruwan da ake biyo da shi, don yawanci saboda ƙarancin faɗin ƙasa suna benaye ne. To akwai tsare-tsare in ruwa hanyar da za ka yi, wannan zai ja, wannan zai ja, kuma tayyar ɗin ya hau zuwa sama. To yake suka tsara akan cewa duk wanda zai zauna a wannan ginin bai da haƙƙin an yi hasal ala yari ma'in, ya samu layin ruwa, illa fi halataini, sai ta hali biyu. Duk wanda yake raye a irin wannan dogon gidan, saboda daga ƙasa ne za a ja. Idan aka ce kowa ɗan layin shi ɗaya ne, to ka san ruwan zai dinga daddatsewa kafin ya isa gida wajen 10, wajen 20, wasu benayen zai zama yana ɗaukewa kafin ya isa wajen wasu. To ya kamata ka jawo tun daga layinka, tun daga ƙasa ka ja shi zuwa sama. Ya ce sai dai suka ce sai akan hali biyu. Na ɗaya, an yi taƙaddam kullu wahidin min sukkanil bina, kowane ɗaya daga cikin waɗanda ke cikin waɗannan gine-ginen dogayen gini, bi talaba iyarin khasbihi, ya nemi layin ruwansa. Kaga fayil wajen nawa da za a ja in za ka ja ruwa daga ƙasa, ba wai ka ja a ƙarƙashin na wani, ka ja wannan ya ja wannan ya ja, to a ƙarshe na can sama ba zai samu ruwan ba, ba zai samu ba. Saboda haka sai suka tsara wannan. Aw an ya taqaddam huwa liwahdihi bi talab iyarin, ko dai ya samar da nashi a can, ko kuma shi kadai ya nemi layin ruwan sabo, ba ma yana da alaka da gidan ba. Lakin sai dai bi sharɗi an yajri at-tamdidat al-khassa bihi, sai dai zamana wannan abun da zai samu wanda yake ɓance shi ya zama yana gudana ne min wada'i khuzanat, daga rizaboyi Rizabuwa ake ce wajen da ake ajiye ruwa ko? Wa maddu qasatil wa nahwi zalik, duka shi ma rizabuwa ne da wannan abin da ake tanki, ya zama yana bi ta nan gurin. Wato hanyoyin da suke samun ruwa kala biyu ne: akwai hanyar da direct famfo, akwai hanyar da za ka samu amma yana da alaka da na rizaboyi. Ya zama na in dai kai za ka ja kai kaɗai, to kuma dole ya zama rizabuwa suna amfana da wannan. Wato ruwan za a dinga tunkuɗowa kuma yana shiga cikin nan na rizabuwa. Ban san me amma dai alaƙar su, za ka ga tankuna in ka hau benaye can sama za ka ga tankuna da yawa, sannan a ƙasa dole suna da rizabuwa irin wa'annan guraren. Wa ba'd sukkan ghairi qadirina ala ta'min ash-shart al-mazkur, sai dai wa'anda ke raya irin wa'annan gidajen dogayen benaye ba su da ƙarfin da za su iya cika wa'annan sharaɗin da aka ambata bi sababi diqil maddi, saboda ƙarancin masu gida rana, ba su da ƙarfi. Wa fi nafsil waqt, sannan a daidai wannan lokacin albina ghairu maskunun bi tamamihi, sannan ai gidan ma wannan katon benayen ba dukansa ba ne mutane ke ciki, akwai wasu ginin da ba a shiga ba. Ya taqaddamu aljami' bi talab alma, balantana dukansu su haɗu, idan dukansu ne suka rubuta suka nemi ruwan to zai fi sauƙi a turo musu. Wa hadha al-ba'd, wannan ɗayan, la maskana lahu ghairi hadha al-bina, kuma bai da gurin zama sai a wannan ginin. Fa hal yajuzu lahu an yahsal al-ma, shin wannan ya halatta gare shi ya samu ruwa bi sabab ittirari, saboda takura da zama dole, bi tariqa ghairi qanuniya muwaqqatan, amma ya samu ta ɓarauniyar hanya ba ya saba doka na ɗan wani lokaci tunda yanzu larura ce? An gane, ya ɗan yi fashin ruwa ta wani hanya, ta wani layin, tunda nan ba su samu ba tukunna. Sai da ƙari ya ce la ya juzu, la ya juzu. Wa mujarradi ma zakar, kawai abin da ya faɗa, la yubarriru tasarrufil mazkur, bai halatta mishi wannan tasarrufin na saba dokan Allah. In ya zama dole to ya gidan ya koma wani waje, kada ya bi ɓarauniyar hanya wajen kawo ruwan da zai yi amfani da shi, ya zo ya dinga alwala ba bai da sallah. Kaga tsage gaskiya ko? Malaman ba sa sakaci a wajen faɗin gaskiya dangane da wannan, su ne maraji. Lahirarsa ake so masa ba yanzu a ba shi sauƙi kuma a cuce shi ba, haka sun wa'yancan wancananka. Tambaya ta huɗu, al-ma'ruf min fatawa Sayyid al-Qa'id, sananne ne a fatawar Sayyid al-Qa'id annahu la yajuzu at-tasarruf fi miyah ad-dawla bima yukhalifu qanun tilka sharika, bai halatta amfani da ruwan gwamnati wanda ya saba wa wannan ma'aikatan na ruwa, ka fathil iyari, kaman buɗe layin ruwa, au tarkibi shifat misalan, ko mutum ya jejjera hanya, shi ma hanya ne da ake bi can dai ka je ka buɗe layin ka kai kaɗai, ko tarkibi shifat. Shifat shine kaman babban layin na abun nan ɗin, akwai waɗanda suke zuwa su samu hanya babba, ka san akwai kowanne ciyo babba da yake bin layi, ka je ka ɗaura naka, shi ma taɓa wani hanya a jawo ruwa ba bisa doka ba, saboda akwai layi kowane waje. Misali a nan layin in za a fitar da layin ruwa, za a kaddara cewa gidaje kaza ne za su hau, saboda haka irin babban pipe ɗin da za a sa musu inci kaza ne wanda zai ba wannan adadin ruwa, kuma su aka sani. Idan wasu suka zo suka hau wannan layin ƙari akan wannan, to ba zai dinga ruwa, ba zai samu wasu ba, wasu zai dinga sai ka ga ruwa baya da ƙarfi, bai isa. Shi yasa komai ake yin sa da ƙari da tsari. An san takarda layi kaza ne, mutane in sun karu to wani lokaci sai an sake pipe ɗin. Za a ga wannan unguwar to pipe ɗin su na da ya yi kaɗan, ya kamata a samar da babba wanda in aka tunkuɗo ruwa daga water board zai isa Ba tare da ya toshe ba, wani gurin ka ga ɗan tsurtsuru yake zuwa. To wannan ne yasa irin wa'annan buɗe wa'annan tarkibati shafati suka ce a wajen ka bai halatta. Tambaya kenan. Tambaya ta biyu, ta biyar: walakin hunaka ba'dun nas, akwai wasu mutane yukhalifuna, sukan saba, fayaftahuna iyaratihim bi taqdiya ghairi qanuniya, sai su buɗe layin ruwan su ba ta hanyar da ta bi doka da oda ba, min ba'd muwazzifi sharika almiya, su samu wasu ma'aikatan kamfanin ruwa, ma'aikatan ruwa, su biya su zo su buɗe musu layin ruwa, mimma yushakkilu dararan ala an-nas al-akharin, sai ga a ƙarshe ruwan ba zai samu sauran waɗanda suke kan wannan pipe ɗin na ruwa ba, tunda an yi ta buɗewa. Bi haisu ya tasabbabuna bi adami wusulil miyahi ilaihim, sai ga ruwa ba zai isa wajen su ba. Fa hal yajuzu lil mutadarrir, ta wannan da yake cutuwa yanzu an hana ruwa ya isha zuwa gare shi, an yafta hal iyar, shi ma ya je ya samu wani babban wannan pipe ya buɗo nashi, wa ya khuzu bi miqdari hajatihi, ya dinga iba a cikin wancan babban pipe din, kullun ya ibi nashi, summa yugliquhu, sannan ya dinga rufewa. Wa illa, in baya haka fa sai yabqa bila ma, zai dinga rasa ruwa. Wato ana son a gaya maka kalli yadda tsananin dubarbari dan fatawa a dan sassauta musu. Wata tambaya: wa hal yajuzu raf'u shakwa alal mukhalif? To wani ya zo ya saba, makocinka ne, ka san shi dan Jafari ne ko kuma makoci sunni ne, kawai tun da ya cutar da ku ka kai karar shi wannan da ya saba din ladar daula, ka kai shi kara wajen gwamnati, kuma ba aikin ka ba ne kai, ilman annaha daula zalima, sai dai wannan gwamnatin kuma tana da zalunci. Wa qad yu'addi zalika ila taghrim al-mukhalif aw habsihi, za a daura mai haraji fiye da kima ko a daure shi wannan da ya saba. Shin ya halatta kai wannan? Dukkan tambayoyin nan da aka yi ta jera su, ga amsar su a dunkule. Sai alƙali ya ce la yajuzu lahu bi sababi zalika at-tasarruf fi mali sharika. Duk abin da aka ambatan nan bai halatta saboda wannan a yi tasarrufi a dukiyar ma'aikatar ruwa, shine dukiyar ta ce. Idza kana mukhalifan li muqarraratihim, ka je ka yi amfani da wannan pipe ɗin su, nasu ne, dukiyar su ne, ka fasa pipe ka buɗe ruwa a wani waje, ka yi ta dubaru ruwa ya dinga zuwa maka kai kaɗai. A babban pipe suna yi, akwai masu sai da ruwa waɗanda suke zuwa su samu hanya su yi wata zabuwa su fasa ya dinga zuwa musu ta hanyar wasu, ana samun su ko? To duk wannan bai halatta in dai ya saba, idza kana mukhalifan li muqarraratihim, matuka ya saba dokokin wannan ma'aikatar, ko bila izini, ko ba da izinin ma'aikatan ba. Wa yanbaghi lil mutadarriru, ya kamaci wannan da yake cutuwa, an yarfa al mushkila bi tariqatil musalama, ya kai matsalar amma ta hanyar ba tare da ya ambace shi ba, shine musalama da ba ya yi sai gumin shi ba ne, amma ya ce gaskiya akwai wasu waɗanda suke ne cutarwa, saboda haka sai a san hanyar da za a hana, ba za ka ku ƙyale a tinga hana ku samun ruwa ba. Illa iza tawaqqafa istifa'i haqqihi ala tarafu lada dawla, sai idan ya zama bayan da ya iya, sai ya kai kukan gwamnati. Da zai iya magana da makotan da suke cutar da shi, a yi sulhu a gyara. Amma in abin ya cutura sai an kai wa gwamnati ƙara, fala yab'udu jawazuhu, to a nan ba zai zama yayi nisanta a halatta ya haka ba, siyama idza kana fi tarkihi harajun alaihi, musamman idan ya bar abin sakewawai zai cutu. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
So insha Allah aski ya zo mai gaban goshi. Allah ta'ala ya sa mu dace. So yanzu za mu sallame ku saboda mu je mu ɗan ƙara hutawa kafin ayyukan dare. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan dare da za mu shige shi, Allah ya ba mu albarkacinsa, ya sanya mu mu zama waɗanda Allah zai karɓe su, ya ansa addu'o'insu da bukatunsu a cikin daren. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآله.